A sauka lafiya, ko na samu na miƙe ƙafana akan gadon nan.
Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya, mara kunya.
To da ni da kai zan gani waye gawa farko.
Ke ce ai mara kunya.
Tashi, tashi, ɗan uwarki, ɗiba ruwan da aka sa ki kenan? Abin da muka sa ki kenan?
Ba zan iya ba. Wallahi ko a gidanmu ba na wankin banɗaki.
Allah. Nan ba gidanku ba ne. To ai nan ba gidanku ba ne ba. Nan ba gidan ubanki ba ne. Don haka dole ki yi abin da na sa ki. In ba haka ba in matse ki in kashe ki. Kuma na kashe banza tunda ba fita zan yi ba. Ubanki ne zai zo ya ɗebo maki ruwa kina sabuwar zuwa a cikin gidan nan? Ai idan kina son ki samu yanci dole ki yi bauta a gidan nan.
Ki tausaya min dan Allah.
Ana tausayi a cikin nan ne?
Dama kina son a tausaya maki kika je kika yi kisan kai?
Sace kenan. Wallahi ba ni na kashe su ba.
Daga baya kenan. Don haka dole ki tashi ki je ki yi abin da na sa ki, in ba haka ba in maki in nada maki na jaki, don ni ba tsoron uban kowa nake yi a cikin gidan nan ba. Duk wanda ya ce min kula zan ce mai cas. Yawwa.
Ba gashi ta tashi ba. Kina wani abu kina ke yar ba kuɗi. Kuɗin da kuɗi banza ne. To ina kuɗin yayi amfani a nan wurin wannan jan da kike ganin kina da shi sai kin dawo maka wallahi. Dan ƙarshe. Iya! Ai ba amai ba, in za ki rasu yau sai kin wanke bayan nan, in duk duniyar nan gatan ki ne yau sai kin wanke bayin nan wallahi. Bin na gaba bin Allah, don haka dole ki mana biyayya. Wa ya gaya miki? Wace ki laifin da za a kawo ki prison? Wallahi tallahi dole ki bi na gaba da ke, kuma ya zama miki dole ki mana abin da muke so a cikin gidan nan, in ba gaba kin ringa ganin masifa da bala'i kenan. Don haka a wanke bayi kafin in dawo, in kuma na dawo ba a yi ban zartar da hukunci yanda na ga zan iya.
Hajiya na, abin da ya sa ke gana na ce da yi miki nasiha dare da rana. Ina jiya miki tsoron ranar da za ki waye gari ki ga babu. Har da ba a san gawan fari ba, amma babban burin iyaye su mutu su bar 'ya'yansu in good condition wanda za su rinka tuna suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, ran da ya waye gari ya ga ba su, to a lokacin ne zai ga illan ƙin bin umarnin iyaye ko kuma saɓa musu. Don haka hajiya na, ki saurari nasihan da nake miki da kyau kuma ki amfani da shi, kin ji?
Wai ni Daddy me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abin da bai dace ba.
To, ni kike ya mutsa ma baki? Shikenan. Ba kya komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Kin san ta yaro kyau yake, ba ta karko. Allah shi kyauta.
Ni na taɓa jin irin wannan a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane bayan lokacin ku daban tamu daban.
Hajiya. Hajiya. Zaja, duk magana nake miki kunna uwar shegu da ni? Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya, magana nake miki kunna uwar shegu da ni. Hajiya, ina jiye miki sakamakon zubar da hawayen da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka?
Mommy, ba kike mu?
Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yaudari rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari tana son walwalan yaranta ko da ba ta tare da su ne.
Mommy, yanzu na ga I am okay.
Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu. Kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya.
Haba Mommy, ta yaya ma hakan zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce?
Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Don haka Hajiya ki kula.
Baby, I go follow you. Anywhere where you dey go, baby, I swear na me and you got go dey carry you go. We go dey dance
A Jismal, ba kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yanzu ina zaki?
A no mommy, wani picnic za mu je ne. Kowa ya halarta a wajen, ni kaɗai ake jira.
Picnic? Yanzu kina nufin duk maganar da muke ya tashi a banza kenan?
Mommy, ki bari idan na dawo za mu yi magana.
Ke? Me haka?
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min da katifa guda ɗaya na kwanta, kaina ciwo yake min.
Ke yanzu dan baki da kunya ina baccin zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki, kina ji na ko? Kuma idan kika kuskure kika bar sarauniya ta tashi bacci, ki san me za ta miki. Bace daga nan da Allah. Bace daga nan. Ke! Zo mana, zo da Allah. Zo, wata ce ba ta da lafiya, dan Allah zo ku ɗauke mana ita a ɗaki kar ta sai mana ɗaki.
Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming.
Wannan kuma me yake damunta?
Ai ga ta nan tana da baki. Yana da kyau ka tambaye ta. Ka san waƙa a bakin mai shi yafi daɗi. Kuma kai haka haka kake ba tarbiyya, kake shigowa mutane ko sallama babu?
Wani ne?
Gane ba.
Me yake damun ki?
Zazzaɓi ne.
Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da 'yar iska waje, mu za ta kwanta ta yi wa lambo, ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki taɓa. Kawo. Dala gafara can, dube ta. Rufe mana baki, dala dube ta. Shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki, ke za ki daina kuka ba?
Me haka?
Ka ga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki?
Kamare ni?
A'a. Ba za ki rama ba? Kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki?
Kamare ni?
Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yi ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba wani abu ba ne. In marin kake so ai za ka samu in dai a gidan nan ne.
Ko za ki rama ne? Bismillah, ga fuskar in za ki iya rama.
Kora.
Kamare ni saboda wannan 'yar iskar?
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa acid sannan kika
Wow! Amma ba ka burge ni da ka haddace wa'annan abubuwan a ƙwaƙwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan yar iskan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka sha shi. Wannan aikin mu ne, ki ban mu da ita.
Ke kuma.
Ke ba dan kuma ki je ki ƙara ɗaya, ya zaki ɗauki ɗaya. Zaki. A ce ɗaya, ɗauko ɗaya. Shi ne ne. Ya ba ki zauna a gidan ku?
To, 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 to.
Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, duk ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke, ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki gaya miki.
Ke, sai in dora maki ka fasa Dan halak sai kallo.
Ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
CC condemn kashe ku za a yi.
Mun kashe Mun kashe
Shi yasa ban da lokacin magana da ku. Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi, me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abun nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne, ba wani shege.
Haka za a kashe ku, a kashe banza.
Ƙarya ne, ba wani shege a wajen nan.
Ba abin da za a yi.
Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai cas.
To, to.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
Ba su da amfani ai. Ba su da
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Ku tafiya.
To muka faɗi na ruwanki.
Maza maza. Ah, har an gama an kai ke har yanzu kina nan abu ɗaya?
Banza a banza guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yari kowa zaman kansa yake yi. Mai ƙarfi shi yake yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin ƙwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki. Kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode.
Taso ƙyale su. Kai ba kai kaɗai za ka sha ba. Ganin akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu hajiya. Kuma lahiran nan.
Ki yi tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara gangancin taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne, kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.
A raba musu ɗaki. Idan ba haka ba za mu samu mummunan labari.
Sa, abin da mamaki. A ce har an samu mai faɗa da Raskatu?
Mamakin da kike yi zai iya zama kuka idan ba mu ɗauki mataki ba. Sanin kanki ne Raskatu ba ta da mutunci, ba ta da haƙuri kuma ba ta yafiya. Shi yasa ba na so a riƙa haɗa su ɗaki ɗaya da wanda su iya faɗa.
Wannan gaskiya ne, tunda ka fahimci haka sa.
A raba musu ɗaki kawai shine mafita.
Sa, in za a raba su, wa za a fitar a cikin ɗakin?
Kawai ki ɗauke Mira, ki sama mata ɗaki ita kaɗai kawai.
To shikenan.
Haka saurara, kowa wajen zamansa.
A kai baba. Shiga nan kai. Shi ya shiga nan.
Shiga nan aka ce. Can.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni.
Kar ki damu, ai kina buƙatar kulawar.
Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da a ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan.
Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad.
Ni kuma sunana Amira.
Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin da ya shigo da ke cikin gidan ba mai sauƙi ba ne.
Wai wancan bakin munafikin wai me yake nufi da wancan yarinyar ce? Ai kuma me yake nufi da ita gashi kin gani? Wallahi. Daga ganin wannan mutum ba ƙaramin munafiki ba ne. Amma kuma zafin ne maganin shi gidan nan ta ba. Yana nan muka zo. To da me ta bi mu? Ni da Allah kowa na cin abinci je inda muka zauna.
Ban taɓa jin wani ya fita daga wannan gidan ba. Ko me yasa haka?
Eh, ya danganta da irin laifin da ya shigo da kai cikin gidan. Akwai waɗanda suke CC condemn, akwai waɗanda suke waiting trial, akwai waɗanda suke jiran shekarun da za su yi su fita. Idan kika ga mutum a wajejen da kuke, to in kin ga ya fita a cikin gidan nan, to sai dai gawarsa, amma ba da shi ya fita da ransa ba. Na lura da cewa kina cikin damuwa. Ba kya cin abinci. Kuma kina yawan kaɗaicewa ke kaɗai. Abin da nake so ki sani shine gidan yari ba a masa haka. Kina buƙatar ki ƙirƙira wa kanki farin ciki. Ki riƙa cin abinci, yana da matuƙar amfani. Kin ji ko? Dan ba haka ba za ki samu matsala. Idan kina neman wata buƙata, ki neme ni, kamar yadda na gaya miki sunana Nura. Zan neme ki zuwa wani lokaci, ina so in ji cikakken tarihinki in ba za ki damu ba. Kin ji ko?
Na ji.
Lallai idan har ya tabbata labarin da kika bani game da ke gaskiya ne, to gaskiya ba a yi miki adalci ba. To amma tambayar a nan shine waye ke da alhakin yin hakan? Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa.
Ni ma kullum abin da nake tunani kenan.
Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi. Kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kaidinsa ya cika.
Ko ma waye, ai shi kenan. Ga duniyar nan ta ishe shi, je ya yi duk abin da zai yi da ita.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ka ce duk wanda ya shigo nan baya fita.
Haka ne.
Kaga kenan nan zan ƙara rayuwata tunda babu wanda zai gano ni a waje har ya gano cewa ina da gaskiya.
Allah ya san halin da yake ciki. Kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki ƙarfafa addu'a.